Halifa Ahmadu Tijjani ya isa karaman shehi. Wani na gurin ya ce, "Kai wani, ƙarya kake yi. In dai karaman shehi na tsaya na Zariya ya tsaya kan Halifa Ahmad Tijjani, wallahi shehi bai da karama. Karaman shehi ya wuce halifa." Kuma an dole ka gaskata, ya riƙe su cewa Abubakar Cota. Duka, ba wai muna almajirai ba, duka. To yaushe aka yi? Saboda Allah, ko nan Bidda kawai, Shehu Malam Ahmadu Sufi, Malam Idi Fogun, Shehu Hamza, duk ba su ishe ka ba. A nan ba kawai ba a Bidda, a nan ba a Bidda kawai, har yau ba wanda ya kure Malam Idi da Malam Ahmadu. Ko akwai wanda ya kure? To Malam Idi ya bar almajirai, Malam Ahmadu ya bar almajirai, almajiran nasu su ma ba a kure su ba. Shi yasa mai talimi ya ce in za ka yi karatu, ka je ka nemi ilimi a hancin da yake da albarka. Ba abin da mai talimi ya faɗa ba kenan? Eh, abin da mai talimi ya faɗa kenan. Ga su shan Malam Abubakar, shi ma gashi na bayan baya, yau gashi abin da Allah ya mashi. Sahabin shehi ne, muna da shehi, ya yi karatu da shehi tun mu muna ƙanana. Saboda haka wallahi in ka zauna da mai albarka, dole ka yi albarka. Dole taron nan ka yadda Malam Abubakar ya yi albarka, dole ne. Ai albarka ba faɗa ake yi ba, ido ne ke ganinta. In ka ji ana faɗa ina da albarka, to ba ta. Allah, in ka ji wani ya kai ni wa yana da albarka, to ƙyale shi, zai wahalar da idon ka ne da kunni. Amma wallahi in yana da albarka, ba shi zai ce ka duba ba, Allah ne zai nuna maka wani mai albarka ne, kuma mai albarkan ne. Ba wai kawai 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 za a maka gasa a ce ana nuna maka riga. Rigan me za a nuna maka? Nemi albarka kawai ka huta. In ka samu albarka, duk wahalan da ake ciki a duniya, wallahi Allah zai hutar da kai. Ba za ka sha wahala ba, ba za ka sha wahala ba. Gashi ana talaucin, ana rashin kuɗin, amma in albarka ya shiga da buƙata ta zo, ba ma za ka san sanda ka biya bukatan ka ba. Wallahi ba za ka san sanda za ka biya bukatan ka ba. In dai ka kama ka yi tawassuli da masu albarka, wallahi kai ma albarka sai ya bi ka. Ai albarka gaskiya ne. A yau ko in ka zagaye duk duniyar Najeriya, wallahi kana neman ka ga wanda suke da albarka, suke cikin kwanciyar hankali, nemi almajiran Shehu Ibrahim, nemi almajiran Shehu Ibrahim, wallahi. Da saboda haka yan uwa, mu yi ma zuciyarmu ihlasi, mu tsarkake zuciyarmu, mu ɗauko hali irin na waɗancan. Idan muna so mu cire ma kanmu hannunmu da ƙafanmu wannan ankon, wallahi sai mun koma irin na da. Amma in ba haka ba, wallahi haka nan za a yi ta tafiya. Mu ba mu a guragu, mu ba mu a masu jan gindi. Shi kenan, ga muna ta murmurawa kamar ana gangarowa daga dutse. Wallahi sai mun koma baya mun gyara abinmu. Na farko, mu yi haƙuri da juna. Yanzu kaga wannan taron, yanzu muna gaban Annabi ne, amma wallahi in ka rantse ba ka fara, wani ya zo nan ya kalli Malam Usman, wallahi ya zage shi. Kai sada ni nan ma mai maganan nan, wallahi in dai ɗan adam ne ya kalle ni ya zage ni, wani ya kalli Liman Kwanta ya zage shi, kai Malam Habu wani ya kalle shi ya zage shi, kai wani ma yanzu yana nan yana zagin Malam Suleimanu, ya zauna inda malam ya zauna. Ina ruwanka? Ina ruwanka? Ba fa shi ya zaunar da kai shi ba, an ce ne ya zauna. Haka Allah ya yi mu fa. Wallahi wani yanzu yana nan yana kallon shi. Yau Jama'a Suleiman da karambani, shegen son girman tsiya, haka dama yake wallahi. Kuma abin ba haka bane.